Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Muhammad Hafiz Baballar sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Laraba, 8 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Kafin mu ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
Isra'ila ta ce dakarunta sun shiga tsakiyar birnin Gaza. An yi harbi a kan ayarin motocin ƙungiyar agaji ta Red Cross a Gaza da suke ɗauke da kayan agaji. Wani bam da ya tashi a wata ƙaramar motar safa a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, ya yi sanadin kashe akalla fararen hula bakwai.
To, kanin labaran kenan aka ji. Cikin shirin za a ji cewa a wani zama na musamman, Majalisar Dattawan Najeriya ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Falastinu.
Wato abin da muke kallo shine abubuwan da suke faruwa a can a wannan wuri zai iya rikidewa ya zama yaƙin duniya na uku wanda dole ya shafi Najeriya.
Jihar Nejan Najeriya ta nemi kaso 13 cikin 100 na kuɗaɗen da Najeriya ke samu daga tashoshin samar da lantarki da ke jihar.
A sashi na 36 na tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama, kana da yanci da zaka iya zuwa kotu a matsayin shugaban gari ko a matsayin gwamna.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin dukkan abubuwan da muke tafa da su, sannan kuma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin ne shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa a ranar Talata cewa dakarun tsaron Isra'ila na ci gaba da gudanar da ayyukansu a birnin Gaza, cibiyar ayyukan ƙungiyar Hamas, yayin da yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan ƙungiyar ke ƙara tsananta. Gallant ya shaida wa manema labarai cewa muna tsakiyar birnin Gaza. Gaza ita ce sansanin 'yan ta'adda mafi girma da aka gina. Gallant ya kuma tabbatar da cewa idan yaƙi ya ƙare, Hamas ko Isra'ila ba za su mulki yankin da ke da Falasɗinawa miliyan 2.200 ba. An yi wa Gaza ruwan bama mai ta sama tun bayan mummunan harin da Hamas ta kai kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Tun da farko, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta yi la'akari da dakatar da ayyukan soji na gajeren lokaci don ba da damar kayayyakin agajin jin kai su isa zuwa zirin Gaza, ko kuma waɗanda mayaƙan Hamas ke garkuwa da su su fice, amma ya kawar da tsagaita buɗe wuta gaba ɗaya a yaƙin da Isra'ila ta kwashe wata guda tana yi da Hamas. A ɓangare ɗaya kuma, ƙungiyar agaji ta Red Cross da ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗinu sun ce an buɗe wuta ga ayarin motocin jigilar kayan agajin jin kai na asibiti da ke kan hanyar ta zuwa birnin Gaza a ranar Talata. Waɗannan ba sharuɗa ne da ma'aikatan agaji za su yi aiki a ƙarƙashinsu ba, in ji William Schomburg, shugaban reshen tawagar ICRC a Gaza, a cikin wata sanarwa da ya fitar ba tare da bayyana wanda ya harbi kan ayarin motocin ba. Schomburg ya ce, "Mun zo nan ne domin kawo taimakon gaggawa ga fararen hula da ke buƙata, tabbatar da cewa taimako mai muhimmanci na iya isa cibiyoyin kiwon lafiya wajibi ne na shari'a ƙarƙashin dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa." Ƙungiyar agaji ta ICRC ta ce ayarin motocin dakon kaya biyar da motocin biyu na ɗauke da kayayyaki zuwa cibiyoyin kiwon lafiya, ciki har da asibitin Alkudis. Direba ɗaya ya samu rauni, sannan manyan motoci biyu sun lalace. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Taliban Afghanistan sun faɗa a ranar Talata cewa wani bam da ya tashi a wata ƙaramar motar safa a Kabul ya yi sanadin kashe akalla fararen hula bakwai tare da jikkata wasu 20. Wani mai magana da yawun 'yan sanda ya tabbatar da asarar rayukan, yana mai cewa mummunan harin bam ɗin da aka kai da yammaci ya faru ne a yammacin yankin Dashti Barci, unguwar da musulmi 'yan Shi'a suka fi yawa a babban birnin ƙasar Afghanistan. Kakakin Khalid Zadran ya ce an gudanar da bincike kan harin. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman kan halin da ake ciki na kare haƙƙin bil'adama a Afghanistan ya yi tar da harin bam ɗin, yana mai cewa wannan shine hari na uku cikin ƙasa da wata guda da ake kai wa 'yan ƙabila Hazara 'yan Shi'a.
To na jima kaɗan Hafiz zai sake da labarai. Kafin nan, Majalisar Dattawan Najeriya ta wani zama na musamman kan rikicin Isra'ila da Falasɗinu, inda ta nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakin gaggawa wajen kawo ƙarshen rikicin. Kuma wasu shugabannin manyan addinai guda biyu na ƙasar sun goyi bayan wannan kira, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakilin Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana.
A karon farko Majalisar Dattawan Najeriya ta kira da a kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane. Majalisar Dattawan ta kuma buƙaci ɓangaren zartaswa na gwamnati da su shiga cikin rikicin ta hanyar kiran ƙasashen biyu na Isra'ila da Falastinu da su tsagaita wuta. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Suleiman Kawu Sumaila ya ɗauki nauyi da shi da wasu sanatoci 28 da suka mara masa baya. Kawu ya tofa albarkacin bakinsa.
Wato abin da muke kallo shine abubuwan da suke faruwa a can a wannan wuri zai iya rikidewa ya zama yaƙin duniya na uku wanda dole ya shafi Najeriya. Muna ganin Najeriya a matsayin ƙasa da ita wannan majalisa tamu ya kamata ita ma a ji muryarta, domin shine matsayin wakilci da muke ciki. Najeriya ta goyi bayan samar da abin da zai kawo dawwammamen zaman lafiya, wato ƙasa biyu kowanne ya zamana suna da ƙasarsu, a daina shiga cikin ƙasar wasu.
Shi ma ɗaya cikin sanatoci da suka goyi bayan ƙudurin, Sanata Ikira Aliyu Bilbis, yana mai cewa.
Na farko dai dukkanmu 'yan adam muke, kuma ko ba komi a Allah ya halicce mu da cewa ya kamata mu kowa ya samu 'yancin kanshi, domin shi ya yi mu, ba wani ɗan adam ya yi mu ba. Kuma irin abubuwan da ke faruwa abin tashin hankali ne wanda kuma duniya ta yi Allah wadai da wannan abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan. Shine muka gani cewa maimakon mai shiru, mu ma ya kamata mai tsokaci, mu nuna irin damuwanmu da abin da ke faruwa da 'yan uwanmu, musamman yadda ake kashe-kashen mata da yara haka kawai ba su ji ba sha ba.
A ɓangaren manyan addinan biyu da ake da su a Najeriya, Musulunci da Kiristanci, jami'i a Majalisar Koli ta Shari'a, Aminu Ino Muhammad, ya tsokaci cewa.
Majalisar Ɗinkin Duniya tsawon shekaru tun da aka fara wannan rigima sama da shekara 40 ana ta ƙudure-ƙudure na a bawa Falastinawa 'yancin zaman kansu da su ci gashin kansu a matsayin su na al'umma mai zaman kanta. Da wannan abin har yanzu bai yi ba. Wannan muke kira cewa a koma ga wannan tsari, a ba kowa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam don a samu zaman lafiya.
Shi ma sakataren ƙungiyar kan ta Arewa ta Tsakiya, Pastor Simon A.S. Doli, ya ce yana goyon bayan matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka 100%.
Ina ba da goyon baya 100% abinda su majalisar dattawa suka zartar. Gaskiya wannan kashe-kashen da ake yi a Gaza bai cancanta ba, domin yara ne ƙanana da mata ake ta kashewa wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Ba muna goyon bayan cewa abinda Hamas suka ma Isra'ila mai kyau bane, amma martanin yana so ya yi yawa. Su duba Allah su muna roka a bar wannan maganan ta kai ga ƙarshe. Muna roƙo Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ruwa ta yi tsaki a gan ƙarshen wannan rigima. Mu ƙungiyoyin addini kuma mu ci gaba da addu'a, mu roƙi Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima.
Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙin da ya ɓarke a watan Oktoba, inda ƙungiyar Hamas ta kai hari kan Isra'ila, na nuni da cewa an lalata wuraren ibada 18 da wuraren zama 22,600 da cibiyoyin kiwon lafiya 19 da cibiyoyin ilimi 90, masana'antu 70 da ofisoshin watsa labarai 49. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hafiz yana da kashi na biyu na labaran duniya.
Adadin mutanen da aka kashe a wani hari da aka kai a yammacin ƙasar Kamar ya ƙaru zuwa 25, in ji gwamnati a ranar Talata, inda ta ɗora laifin akan 'yan awaren ƙasar masu amfani da harshen Ingilishi. Harin da aka kai da daren ranar Litinin ya faru ne a ƙauyen Ibeka da ke kudu maso yammacin yankin, inda aka shafa shekaru 7 ana ƙazamin faɗa tsakanin gwamnati da 'yan tawaye. Hukumomi sun sanar a ranar Litinin cewa sama da mutane 20 ne suka mutu, ciki har da mata da ƙananan yara. Ma'aikatar sadarwa ta ƙasar ta ce an kashe maza 19 da mata biyar da kuma yaro ɗaya. Sannan ta zargi wani ƙaramin ɓangaren 'yan aware mai suna Manyu Unity Warriors ta kai harin.
Ma'aikatar ta ce 'yan bindiga sun fara ƙona gidaje da dama kafin su yi harbi a kusa da unguwar da mutane ke ƙoƙarin tserewa. Jiya Talata sojojin ƙasar Mali sun faɗa cewa sun kai har-har ta sama kan abin da suka kira da Auna Kidal, wurin da ke zama tungar 'yan ta'adda, inda shaidu da 'yan awari suka ce fararen hula da suka hada da ƙananan yara sun mutu a harin. Rundunar sojojin ta faɗa wa kafafen sada zumunta cewa har-haren sun lalata wasu manyan motocin dakon kaya da dama na 'yan ta'adda a wani sansanin soji da aka kwashe dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a makon da ya gabata daga wani gari mai muhimmanci a arewacin ƙasar. Sojoji sun yi kira ga mutane da kada su amince da farfagandar 'yan ta'adda da ke nufin ɓata sunan dakarun Mali. Jiya Talata wata babbar jami'ar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rikicin jin kai da ba zai misaltu ba na faruwa a Sudan, inda aka tilasta wa miliyoyin mutane gudun hijira daga mahallansu sakamakon mummunar rikici. Daraktar hulɗar da ƙasashen waje ta UNHCR, Dominique Hyde, ta ce abin da ta gani shine yanke ƙauna, bukatun jin kai ne da ba za a iya misaltawa ba da kuma tsoro a idon mutane da yawa. Ta ce wannan yaƙi ne da ya ɓarke ba tare da gargaɗi ba, sannan ya mayar da gidajen 'yan Sudan zuwa makabartu. Hayden ta dawo daga ziyarar mako guda da ta kai jihar White Nile ta Sudan da kuma kan iyaka da wasu yankuna a Sudan ta Kudu. Ta ce faɗan yana ƙaruwa sosai da kuma rashin tausayi yayin da duniya ta yi shiru duk da cewa ana keta dokokin ƙasa da ƙasa na jin kai ba tare da wani hukunci ba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Jihar Nejan Najeriya ta nemi kaso 13 na kuɗaɗen da ta ce Najeriya na samu daga tashoshin samar da lantarki da ke jihar. To ko me ya taso da wannan dambarwa a halin yanzu? Wakilinmu a jihar Neja, Mustapha Nasir Batsari, na ɗauke da wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Niger Najeriya ta ce tana shirin tafiya kotu idan har gwamnatin Najeriya ta ƙi bata kaso 13 na kuɗaɗen da ake samu daga tashoshin samar da hasken lantarki a ƙasar. A yanzu dai wannan na nuna cewa wata alama ce da ke nuna jihar Niger na son bin sahun jihohin da ke samar da albarkatun mai a kudancin Najeriya da ke samun wata kulawa ta musamman daga gwamnatin Najeriya. Gwamnatin jihar Niger dai ta ce daga ƙasar ta ne aka ɗebi yankin birnin tarayyar Najeriya Abuja, amma kuma ba ta amfana da wannan. Sannan kuma ga tashoshi na samar da hasken lantarki har guda huɗu, wato Shiroro, Jaba, Kainji, ga kuma yanzu ana dab da kammala tashar samar da hasken lantarki a Zungeru. A lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Najeriya, Alhaji Tijjani Aliyu, gwamnan jihar Niger Alhaji Umar Mohamed Bago ya ce al'ummar jihar Niger na shan bakar wahala kusan a duk shekara ba tare da samun wata kulawa ta musamman ba daga gwamnatin ƙasar. Alhaji Ibrahim Bolagi shine sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Niger. Ya yi ƙarin haske da cewa yanzu fa kan mage ya waye.
Ya kamata Niger State ya amfana da abun da ake kafa mana duka. Gashi nan da cika samu da za a tsare federal capital, ba wani abu da muka amfana. Gashi na dam dam guda fudu, har yanzu ba abun da muka amfana.
To kana nufin dama tun can farko babu wani abu da aka yi ma jihar Niger akan wayannan abubuwa?
Ba abun da aka yi, kuma gwamna ya ce yanzu mun riga mun tashi barci, gaskiya ba zai yarda ba.
Masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, lauya Mai Nasara Kogo Umar, ya ce duk da cewa gwamnan jihar Niger na da damar bin haƙƙinsa, amma kuma kamata ya yi gwamnonin da lamarin ya shafa su haɗa kai.
Najeriya ƙasa ce wadda take federaliya, wadda take kuma an yi ƙoƙari an ce a tabbatar da daidai da sashe na 15 sakin sashe na 1. Amma sai ya kasance an riga ana yin wani tsari ne na 'yan bowa da 'yan mowa Najeriya. An ƙirƙiro ma wasu hukumomi na masu ƙasashen da suke da ko kuma jihohi da ke da arzikin man fetur. Aka yi masu hukuma ta daban. To a ƙarƙashin nan ne suke da kashi 13 na ma'adanin man fetur da Aka tsotso daga cikin ƙasar.
Na'am, amma yanzu ya yi barazanan tafiya kotu, kana ga zai samu galaba?
A sashi na 36 na tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama, kana da 'yanci da zaka iya zuwa kotu a matsayin shugaban gari ko a matsayin gwamna.
Madatsun da ke samar da lantarkin dai sun shafi jihohin Kebbi, Kwara, Naija da kuma jihar Kogi. Mustapha Nasiru Batsari, muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasir Batsari, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60. Sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu dai agogon a nan Washington DC na cewa ƙarfe 12 da minti 16 na dare, yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Hukumar zaɓen Najeriya ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohi uku na ƙasar. Har yanzu tsugune bata ƙare ba kan dambarwar siyasa tsakanin gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da wanda ya gada Nyesom Wike. Jama'a, Assalamu alaikum. A ranar Asabar ɗin nan mai zuwa ne za a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohi uku na Najeriya. Daga cikin jihohi shida da zaɓen gwamnan su baya tare da sauran na gama garin ƙasar baki ɗaya. Jihohin uku kuwa su ne na Imo da Bayelsa da kuma Kogi. Wannan ne kuma karon farko da hukumar zaɓen Najeriya ta INEC za ta gudanar da zaɓen gwamnoni uku daga yankunan siyasa daban-daban na ƙasar a lokaci ɗaya, inda ake sa ran masu kaɗa ƙuri'a sama da miliyan 5.400 su ne za su fita rumfunan zaɓe 649 da ke ƙananan hukumomin mulki 56 na jihohin uku domin zaɓen gwamnonin da za su ja ragamar mulkin jihohin nasu daban-daban. A jihar Kogi da ke arewa ta tsakiya, 'yan takara 18 ne za su fafata a zaɓen na gwamna, da suka hada da Usman Ahmed Ododo na jam'iyyar APC da Sanata Dino Melaye na jam'iyyar PDP da kuma Leke Abejide na jam'iyyar ADC. A jihar Imo da ke kudu maso gabas, gwamnan jihar Hope Uzodinma na jam'iyyar APC na neman tazarce a wa'adin mulki na biyu, inda zai fafata da Samuel Anyanwu na jam'iyyar PDP da kuma ɗan takarar Labour Party Athan Nneji Akino. Sai kuma jihar Bayelsa da ke kudu maso kudancin Najeriya, inda hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana 'yan takara 16 da za su fafata a zaɓen na gwamna. Manya daga cikinsu su ne gwamna mai ci Douye Diri na jam'iyyar PDP da ke neman tazarce, da tsohon minista albarkatun man fetur Timipre Sylva na jam'iyyar APC da kuma Odemofa Eradiri na jam'iyyar Labour. Tuni dai da hukumar zaɓen ta INEC ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓukan a ranar Asabar mai zuwa, inda har shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ziyarci jihohin domin tabbatar da kammala shirye-shirye. Wakilin mu Lamido Abubakar ya tattauna da shi domin jin halin da ake ciki dangane da shirye-shiryen gudanar da zaɓen.
Mun je jihar Bayelsa ziyarar aiki, mun kuma zo nan jihar Imo. Abin da ya kai mu Bayelsa shi ya kawo mu Imo. Shirye-shirye dai sun kan kama. Zan iya cewa ma kusan duk mun kammala shirye-shiryen zaɓe. Amma ya kamata mu zo mu ga yadda shirye-shiryen suke gudana a zahiri a jihohin da za a yi zaɓen. Shi yasa muka zo. Yau mun yi mitin da jami'an tsaro, gobe Allah kai mu za mu mitin da ma'aikatanmu na hukumar zaɓe, sannan kuma za mu kai ziyara a wasu ƙananan hukumomi mu ga shirye-shiryen da ake a ƙananan hukumomi saboda zaɓe mai zuwa. Zaɓe da ya karato, ƙarshen mako mai zuwa za a yi dukkan jihohin guda uku. Sai mun shirya a zaɓen a matsayin hukumar zaɓe, sannan kuma yi magana da jami'an tsaro, su ma sun ba mu tabbacin sun shirya, saboda mu muna da iyaka na ayyukan da muke yi a matsayin hukumar zaɓe, su kuma jami'an tsaro suna da nasu ayyukan da Na tabbatar da cewa an samu zaman lafiyar da za mu gabatar zaɓe mai inganci. Dukan mu kuma mun amince akan cewa za mu haɗa kai a gabatar da zaɓe mai inganci. Hukumar zaɓe ba jam'iyyar siyasa ba ce. Ba mu da ɗan takara a wannan zaɓe. Hakki ne na mutanen jihohin da za a yi zaɓen, ciki har da jihar Imo, su zaɓi duk ɗan takarar da suke so ya zama musu gwamna. Mu kuma hakkinmu shine mu kare kuri'un da jama'a suka kaɗa. Tabbacin za mu ba da al'ummar Najeriya da ke jihar Imo kenan wanda za su yi zaɓe ran Asabar mai zuwa.
Ranka babban batun tsaro, kamar jihohin nan guda biyu, musamman na Bayelsa da Imo, kuna samun ƙalubale a zaɓukan da suka gabata. Kun gamsu da duka matakai da aka ɗauka na tsaro a taƙaice?
Ai saboda ma ƙoƙarin da muke mu tabbata cewa an yi zaɓe mai inganci, shi yasa muka yi mitin da jami'an tsaro. Babban abin da ya sa muka yi wannan taron kenan. Na yarda da bayanin da kai cewa an samu matsaloli baya game da irin abubuwan da sukan taso na rikita-rikitan tsaro. Shi yasa ma zaɓen da ake a waɗannan jihohin guda uku ya sha bamban da sauran zaɓukan gwamnoni da ake yi a sauran sassan Najeriya. Kaga suna su ai ba a yi su da babban zaɓe na ƙasa ba. Mu dai a matsayin hukumar zaɓe muna iya ƙoƙarin mu tabbatar cewa an ɗauki waɗannan matakan, sannan kuma samu tabbaci daga jami'an tsaro na tabbatar na samar da tsaro da zaman lafiya da za a yi zaɓe mai inganci.
So da ƙarshe, ranka daɗe, maganar na'urar nan ta BVAS da aka yi aiki da ita a baya, kamar akwai wani tsari da kuka fito da shi kila na saka sakamakon zaɓen bayan an tattara shi a nan gaba, don a baya an samu cece kuce game da hukumar zaɓe ta ƙasa dangane da wannan matsala?
To babu cece kuce. Na farko za mu yi amfani na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen tantance masu kaɗa kuri'a a rumfunan zaɓe. Ɗaya kenan. Na biyu kuma sakamakon zaɓen a rumfunan zaɓe za mu sa shi a matattaran bayanai na sakamakon zaɓe daga dukkan mazaɓu na jihohin nan uku da za a yi. Kamar yadda muka wannan zaɓe a jihar Ekiti da jihar Osun da kuma babban zaɓen da gabata, haka za mu yi. So tabbacin da sun ba da 'yan Najeriya kenan.
To sai dai hankali ya fi karkata kan zaɓen jihohin Imo da Bayelsa, inda ake ta samun rahotannin tashe-tashen hankula da kalubalen tsaro. Kama daga ayyukan 'yan ƙungiyar IPOB mai rajin ɓallewa domin kafa ƙasar Biafra da kuma sauran hare-haren 'yan tada ƙayar baya a yankin. Wakilin Lamido Abubakar ya bayyana mana halin da ake ciki a waɗannan jihohin.
Haji Murtala, hali da ake ciki a yanzu dangane da shirye-shirye ta zaɓuɓɓukan gwamnoni a jihohin Imo da Bayelsa wanda zai gudana ranar Asabar mai zuwa. Zuwa yanzu dai 'yan takara na ci gaba da yaƙin neman zaɓe, sai dai batun tsaro shine ya mamaye batun na yaƙin neman zaɓe, inda bayanai na nuna cewa ana samun tashin tashina, musamman hare-hare na 'yan bindiga. Ko a baya-bayan nan sai da aka kai hari ga shi wato ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour, wanda aka jikata mutane da dama. Sannan yanzu maganar da ake a yanzu ita ce kamar 'ya'yan jam'iyyu daban-daban da kuma ƙungiyoyin sa kai na duniya da ma na Najeriya suna ta magana kan batun sahihancin tsaro yayin gudanar da zaɓen na gwamna. Yanzu jihar Imo ina tabbatar maka da cewa an zuba jami'an tsaro kama daga na soji da 'yan sanda da civil defense da sauran jami'an tsaro masu farin kaya. Saboda ita jihar Imo din ta yi kaurin suna wajen tashe-tashen hankula, musamman yankin Olu wanda ya haɗa ƙananan hukumomi da dama a jihar ta Imo. A nan ne aka fi samun tashe-tashen hankula. 'Yan jihar dai suna nuna kamar fargaba yayin fitowa zaɓen sakamakon abin da ka iya biyowa baya.
Idan masu saurare ba su manta ba, a makon jiya mun kawo muku bayani akan takaddamar siyasa wadda ta ɓarke tsakanin gwamnan jihar Rivers da ke kudancin Najeriya, Siminalayi Fubara, da kuma wanda ya gada, Nyesom Wike, wanda yanzu haka shine ministan babban birnin tarayya Abuja. Sabon gwamnan da yana zargin tsohon gwamna Wike da ci gaba da yin kaka gida da babakere kan al'amura da ma kadarori da mulkin jihar, tare da ƙin sakar masa mara domin shugabanci a matsayinsa na gwamna. To duk da yake dai mun hakaito muku wasu rahotanni da ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa baki tare da shiga tsakani domin sasanta wutar rikicin, da alama har yanzu akwai rina a kaba, kamar yadda wakilinmu a yankin Lamido Abubakar ya bayyana a wata tattaunawa da muka yi da shi.
Za a iya cewa wannan rigima bata ƙare ba, domin shi gwamnan jihar ta Rivers, Siminalayi Fubara, yana neman zama da ƙafafunsa a jihar ta Rivers, inda duk wasu madafun iko na baya-bayan nan da aka sauya yana so su zama mallakar sa da kuma mika mukamai ga yaransa. Bangaren sarakunan gargajiya a jihar ta Rivers da ma wasu masu faɗa aji, musamman dattawa da suka gudanar da taro a baya-bayan nan na lalabo mafita, suna mubaya'a ne da nuna goyon baya ga shi tsohon gwamnan jihar ta Rivers, Barista Nyesom Wike. Haka kuma ɓangaren matasa daban-daban a jihar ta Rivers suna nuna goyon baya ne ga shi gwamnan da ke kan gado a yanzu. A baya ma an ruwaito shi gwamnan Nyesom Wike na cewa duk da sa baki da aka samu tsakanin shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu na sulhunta tsakaninsu, an ruwaito shi Wukin yana cewa ba zai haƙura ba bisa la'akari da shekaru da ya kafa siyasa a jihar Rivers, kuma yanzu a zo a ce a yi bashi, ya ce sai ya ga abin da ya turewa buzu naɗi.
Masu saurare, a nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shirin. Godiya ga wakilin sashen Hausa Lamido Abubakar, sai Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
To madalla, a gaida na mutan Sanyin na. Kafin mu sallama ga labarai, amma wannan karan a taƙaice.
Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa a ranar Talata cewa dakarun tsaron Isra'ila na ci gaba da gudanar da ayyukansu a birnin Gaza, cibiyar ayyukan ƙungiyar Hamas, yayin da yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan ƙungiyar ke ƙara tsananta. Gallant ya shaida wa manema labarai cewa muna tsakiyar birnin Gaza. Gaza ita ce sansanin 'yan ta'adda mafi girma da aka gina. Ƙungiyar agaji ta Red Cross da ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗinu sun ce an buɗe wuta ga ayarin motocin jigilar kayan agajin jin kai na asibiti da ke kan hanyar ta zuwa birnin Gaza a ranar Talata. Waɗannan ba sharuɗa ne da ma'aikatan agaji za su yi aiki a ƙarƙashinsu ba, in ji William Schomburg, shugaban reshen tawagar ICRC a Gaza, a cikin wata sanarwa da ya fitar ba tare da bayyana wanda ya yi harbin kan ayarin motocin ba. Jami'an Taliban Afghanistan sun faɗa a ranar Talata cewa wani bam da ya tashi a wata ƙaramar motar safa a Kabul ya yi sanadin kashe akalla fararen hula bakwai tare da jikkata wasu 20. Wani mai magana da yawun 'yan sanda ya tabbatar da asarar rayukan, yana mai cewa mummunan harin bam ɗin da aka kai da yammaci ya faru ne a yammacin yankin Dashti Barci, unguwar da musulmi 'yan Shi'a suka fi yawa a babban birnin ƙasar Afghanistan. Adadin mutanen da aka kashe a wani hari da aka kai a yammacin ƙasar Kamar ya ƙaru zuwa 25, in ji gwamnati a ranar Talata.
To madalla, masu raro baki ɗaya abin da ya sabo kenan a shirinmu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu sake dawowa da wani sabon shirin. Kafin mu sallama, sashen Hausa na mika saƙon murna da fatan alkhairi ga mai sauraron mu na yau da kullum, Ango Muhammad Usman Amar da amaryarsa Rabi'atu Sa'idu Ibrahim, waɗanda za a ɗaura auren su ranar Asabar ɗin nan mai zuwa da ƙarfe 2 na rana a Dubban Tukwatas filin makaranta a garin Hadeja a jihar Jigawa. To sai mu ce, Ubangiji Allah sa a yi lafiya ya kuma ba su zuriya ɗaya ba. Domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata, sai a shafin mu yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu kan a madadin Muhammad Hafiz Baballe wanda ya na gabatar da shirin, da kuma Dadi Balawi wanda ya bada umarni tare da haɗa shirin, har ma da injiniyan mu na yau Mr. Charleston, nisar fil Hashim Gumel da na shirin.
VOA Afrique.